Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirinmu na Lafiya Tafi Dukiya. Shirin Lafiya Tafi Dukiya shiri ne da yakan tattauna muhimman batutuwa daban-daban akan sha'anin kiwon lafiya, kuma shiri ne da yakan gayyato ƙwararru masana akan harkokin sha'anin kiwon lafiya. Kuma a cikin shirin namu ne yau muna tare da Dr. Fatima Aminu Mahmud daga asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Shika a Zaria. Kuma ƙwararriya ne a fannin musamman abin da ya shafi harkokin mata da karɓar haihuwa. Mustapha Ibrahim ke muku fata alhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ƙarin jinjina da fata alhairi ga ɗimbin masu jimurin sauraronmu da kuke kasancewa tare da mu a kodayaushe, musamman a cikin wannan shiri na Lafiya Tafi Dukiya. Kuma kamar yadda muka gaya masu sauraro cewa mun samu bakuncin babbar bakuwarmu da ta kasance tare da mu a wannan zaure na Lafiya Tafi Dukiya, wato Dr. Fatima Aminu Mahmud, inda kuma za mu tattauna musamman akan ƙalubale da matsalolin da mata ke fuskanta musamman a ɓangaren da ya shafi haihuwa. Za mu kalli girman al'amarin kuma mu kalli matsalolin da ke haifarwa, sa'annan kuma mu tattauna hanyoyin da ya kamata a ce an bi don magance irin waɗannan matsaloli. Dokta, barka da shiga wannan shiri na Lafiya Tafi Dukiya.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, tun a shimfiɗar shirin dai, kamar yadda muka gaya masu sauraro, za mu fara ɗauko batu musamman akan abin da ya shafi ma menene rashin haihuwan nan. Shi za mu fara kallo musamman akan irin ƙalubale da mata suke fuskanta da kuma yanayi. Za ki ga in aka ce an samu rashin haihuwan nan kowane ɓangare, sai ki ga wani zubin ma akan kyari ita uwar matar ko kuma shi mijin ma ya zama ya samu tsangwama. Akan ma raba aure na rashin sanadiyar haihuwan nan, duk da yake wani kuma za ki ga shi bai ma son haihuwa. Amma dai za mu fara kallon wannan al'amari, menene rashin haihuwa?
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Bayan gaisuwa, a taƙaice, a likitance idan muka ce rashin haihuwa, ana nufin wato da mata da miji sun amince akan su zauna tare. Sannan kuma ana jima'i, wato saduwa, aƙalla so uku a sati. To baya ga haka sai ya kasance duk da ana yin wannan shekara guda mata bata samu haihuwa ba. To a likitance a lokacin ne za mu ce akwai matsala ta rashin haihuwa. To amma kuma akwai tsokaci akan wannan. Idan aka kasance tun ba yanzu ba da muka san cewa yanzu mutane ba su cika yin aure da wuri ba. Duk mace da ta wuce shekara 35, saboda yiwuwan samun ciki da haihuwa ya ragu sosai akan cewa akan a ce ta yi aure da ƙuriciya ne. Ba mu cika bari a likitance ba sa mata idanu ba. Ma daman ta wata 6 kuma ana yin jima'in nan kamar yadda aka yi bayani, to za a ce tana da matsalar rashin haihuwa kuma za mu fara mata gwaje-gwaje. Hakanan kuma macen da tun da ta fara ganin al'ada, al'adanta ba wata-wata yake zuwa ba, tana tsallakan wata. Ya nuna cewa akwai wata matsala kenan tun farko. To idan ta zo wurin likita, ba za mu jira mu ce dole sai ta yi shekara guda ba. Sannan za mu fara dubawa mu gani menene matsalar rashin haihuwa. Da ta yi wata 6 babu juna biyu, to za a fara mata gwaje-gwaje saboda akwai bayanin cewa rashin haihuwa matsala ce a tare da ita.
A cikin bayananki kin ce idan mace ta ɗan gota 35 akwai matsala kenan, ko wajen haihuwar nata ƙila akwai wasu abubuwa ne na jikinta da yakan canza, ƙila saɓanin a ce ta yi aure ƙila daga 18, 20 da makamantan irinsu.
Kwarai da gaske akwai shi kuwa. Ai mace a lokacin da take sira'i na yiwuwan samun haihuwanta a lokacin take shekara 25. A duk lokacin da mace ta kai shekara 30, saboda shi ƙwanyin nan idan aka haifi yarinya yau, duka ƙwanyin da za ta saki madamin rayuwarta na duniya suna tare da ita ne. To yau da gobe da al'ada da kujuba kujuban kullum kullum raguwa suke yi.
Kuma daga shekara 30 raguwan ma da sauri yake yi. To saboda haka ne idan mace ta kai shekara 30, yiwuwan samun cikinta bai kai kamar a ce mace tana ƙoƙarin samun ciki tana shekara 25 ba. Lokacin ko da ta kai shekara 35, saboda ya ragu sosai, shi yasa ma ba za mu bata mace sai ta yi shekara guda ba sannan za a fara mata gwaje-gwaje a ga me yasa bata samu juna biyu ba, saboda mun san kwan ya ragu sosai a jikinta.
Haka. Duk da yake akwai matsaloli da yawa, za mu kalli girman al'amarin na rashin wannan haihuwa. Amma dai bari mu fara duba irin matsalolin da ke kawo su. Akwai matsaloli da an sha tattaunawa da dama. Wasu a ce lalura kaza, wasu a ce infection, ɗaukan sanyi da makamantan irinsu. Za mu kalli wannan, ƙila akwai wasu matsaloli baya ga irin waɗannan da na kawo, ƙila wasu ba su san su ba. To ya kike ganin irin waɗannan matsalolin? Kamar wasu irin matsaloli?
Akwai su kuwa da yawa.
Na'am.
Abin da ya kamata mu sani shine matsalan haihuwa tun ba ga ɗan Afirka ba babban matsala ce. Bature zai iya rayuwan shi yanda kace, ya ce shi ba ma da bukatan haihuwa. Mace tana iya ta yanke wannan shawarar, namiji shi ma yana iya yanke wannan shawarar.
Ta yanke Ba wani wanda zai ce mai da ni. Shi ra'ayin shi.
To amma mun dai san a Afirka irin namu, tun ba ma a arewa ba, haihuwa yana da muhimmanci sosai a wurin.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka matsalar rashin haihuwa ya fi shafan mu. Idan aka ce a duniya a cikin mutane 10 mutum ɗaya tana da matsalar rashin haihuwa. Idan aka zo ƙasashe irin namu na rashin kuɗi da matsalolin fatara, matsalar rashin haihuwa ya mafi yawa a wurin mutanenmu. Za a iya akalla a ce mutane biyu zuwa mutane uku idan ka ƙirga mutane 10 suna da matsalar rashin haihuwa. To me ke sa har ma matsalar rashin haihuwan ya fi yawa a wurinmu akan a ce a wurin su Turawa ko wurin masu wanda suka fi mu abin duniya?
To meye bambancin?
Wannan abin da ka faɗa, infection.
To.
Amma ban so mu yi tunanin cewa idan aka ce infection shine yanda mata na yau da gobe sukan ce ina fama da toilet infection, ba shi bane.
Yawwa, akasari mutane sun fi ganin kamar shi.
Yawwa, ba shi bane ba.
To.
Idan aka ce infection, hasali ita infection ɗin wato ƙwayoyin cuta kenan ko? Ƙwayoyin cutar da za ta shiga gaban mace har ta yi mata damage da zai sa ta samu rashin haihuwa, a yayin jima'i ne ake samuwa da shi.
To.
Ina wannan tsokacin ne saboda kada mace budurwa ta zo ta fara cewa tana da toilet infection, sai kuma a zo a yi aure, sai a ce ai toilet infection ɗin ta samu lokacin tana budurwa ɗin da shi ya kawo.
Ta ɗauka shi ne Shi ne.
A'a.
Oh, to.
A lokacin saduwa ne ake samun wannan infection ɗin ya hau sama. Idan ya hau sama, mafi yawanci saboda rashin kula, babu kuɗi, ba ma za ta je asibiti ba a duba a bata magunguna, wato antibiotics da zai sa infection din a samu a dakatar da shi kafin ya je ya damage.
Na'am.
To sai bayan shekara 5, shekara 10, wani shekara 20 tukunna, sannan sai zo sai fara mata illa.
Illa.
Ya je ya damaging abin da muke ce ma tubes, wato abin da ke hada inda ake yin kwai da mahaifa, wanda dole ne ya zama yana da nagarta. Idan ba haka ba, duk kwan da mace za ta saki duk wata ba zai samu hanya ba har ya sadu da maniyin namiji har ya samu wuri a cikin mahaifa. To ai kaga ko bayan za a samu ciki.
Akwai matsala.
Yau.
Na'am. To za mu kalli shi ma musamman akan abin da ya shafi shi kanshi wannan zamantakewa ɗin. Kusan yadda ma'aurata za su kasance musamman na duba da ganin irin waɗannan matsaloli, ta yadda za ya kamata su bi da magance waɗannan al'amari.
To, kafin na yi tsokaci akan wannan, ya kamata mu gane cewa mun magana akan infection.
Na'am. Na'am.
Duk da infection tun ba a sashin duniya irin namu ba yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kawo rashin haihuwa, amma kuma akwai wasu ba, akwai saura.
To yau, to ai shine dama ɗazu a tambaya ta na so in ji matsalolin da wanne da wanne ne. Kila akwai wanda akasari dai zaki ji an fi cewa infection.
Yau.
Kuma infection ɗin waɗanda aka fi tunanin shi shine kamar na wanda ake ɗauka a bayi ko Toilet da sauransu.
Toilet infection. Eh, amma ina fatan wannan dai yanzu ta kau.
Yawwa, yanzu ta kau, mutane insha Allah masu sauraro za su fahimci abin da muke nufi.
Yawwa. To baya ga wannan, sauran abubuwan, abin da ya kamata mu gane shine ƙarfe 1 baya amo idan aka zo.